Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin gaske.
Waƙoƙi.
Kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Wata magana nake son mu yi, shi yasa kika ga na tako na zo domin mu yi wannan magana. Kin ji yadda ake yi da ke a gari akan mijinki, akan biyayyan da kike mai, wai ashe wai har wanke kike mai.
Ina kika baro karatun da muka yi a Islamiyya da ke?
Tsaban karatun Islamiyyan ne yasa kika ga nake yin haka.
Wa iyazu billahi. Allah ya tsare ni da aikata abin da zan yi mala'iku su kwana suna tsine min.
Ana nuna miki ma'aiki kina rintsa ido?
Ko kuma kina nuna min jahannama ba?
Gaskiyar magana ko ni da na san haka aure yake, wallahi da ban yi aure ba.
Ni duniyar gaba ɗaya nake da na sanin zuwa na ma wallahi.
Gidan mijina.
Farar uwa tarbiyar 'ya'ya, nutsuwar mai gida, ladabi, sirrin ciki na da ke so ba rabuwa. Mun yi alkawari.
Gidan mijina ina samun nutsuwa, in ya lura da ni, farin ciki na da kai so ba rabuwa. Na yi alkawari zama na auren da na yi tare da kai, ka sakan nutsuwa, hakin da ke kan kashi ka kula na zamo ta kaban tabuwa, tarayyar ce ka sanya ɗa ya zamo ba shi manta uwa, komai kace za na ja marar na yi ma, na yi alkawari.
Gidan mijina.
Na zo ne saboda ina so mu kawo ƙarshen abin da ke tsakaninmu.
To kai kuwa me za ka yi da har za ka kawo ƙarshen alaƙata da kai? To sai me dan kana da ƙanjamau? Ni ma ina da ita.
Wallahi kin cuce ni.
Ashe baki da mutunci? Ashe baki da mutunci, baki da kirki?
Kaga malam, kar ka zubar min da mutunci a gaban yaranmu.
Na yi duk wani makircin da zan yi, amma baka faɗa tarkona ba.
Gidan mijina, labari tsarawa Nazir Alkanawi.
Sanda zuwa masoyina.
Shirin Mas'uda Ibrahim Zubi, shiryawa shirin Salis S. Fulani, umarni Aminu S. Bono.
Dama na faɗa miki cewa zan yi dare.
Amma ka ce min zaka je gurin karuwa?
Bilkisu, ni kike faɗa mai irin wannan magana?
Ƙarya ne maka? Ba gurin karuwan ka je ba? Yanzu ka gane abin da nake nufi?
Wane ne ya turo miki wannan hoton? Wallahi kowa ya munafiki ne. So kawai yake shiga tsakanina da ke.
Wallahi ka bani mamaki.
Bari in faɗa miki makamin maza da suke amfani da shi idan suna son su cuci mace ko kuma su hana ta ɗaukan fansa. Idan suka yi maki abu, idan kin ce za ki rama, sai su ce wai mala'iku suna tsine maki. To su sanda suke maka, su mala'ikun shi masa albarka suke? Wallahi kake yadda da wannan. Kul!
Gidan mijina.
Abin mamaki, duk maganganun da ka gaya min babu gaskiya a ciki. Idan har zan yi la'akari da maganganun da abokinka ya gaya min, zan kalli maganganunsa da fuska biyu. Fuska ta farko, wataƙila ba shi ne ya aikata laifin ba, Gadar zare aka shirya masa, shi kuma ya taka sahun ɓarawo. Ko kuma shi ya aikata laifin yake ta yi min yawo da hankali. Idan har zan ɗauki maganarsa ta farko, kai ya fi dacewa an kama, saboda kai ka fi cancanta ka haɗa masa wannan gadar zaren. Ka san me dalili? Kai maƙiyinsa ne, ko kuma maƙiyin ci gabansa, mai yi masa hassada. Wa'annan duk dalilai ne waɗanda za su iya sa ka aikata laifi kamar kisan kai. Magana Ikilima, na je gurinta kuma na tabbatar da abin da duk ka gaya min ƙarya kake yi. Hakan ne ya sa na samu dalili cewa za ka iya aikata laifin da nake zargin ka akan shi. Sai dai sakamakon da na samu a binciken da na sa a yi a kanka ya yi matuƙar bani mamaki, ya kuma sa ni a cikin ruɗani.
A cikin da na yi, lallaɓai, na gano Jabir ina aikata wasu laifuka a ɓoye kowane yammaci, kuma baya son kowa ya sani. Amma kisan kan da aka yi ba shi da hannu ko kaɗan a ciki.
Ka tabbatar?
A yadda gaske, bai san komai ba.
Da alama kai ma sawun ɓarawo ka taka.
Yanzu tunda an gano bani da laifi zan iya tafiya ko yallaɓai?
Za ka iya tafiya, amma akwai yiwuwar ka dawo. Ko da yake bai kamata mu yi gaggawar sakin ka ba,
Me yasa kuma yallaɓai?
saboda wani ƙwaƙƙwaran dalili wanda ba dole ba ne ka sani.
To, yallaɓai, amma ni dai zan iya tafiya kenan, za a iya sallama ta.
Har yanzu kai muke zargi, don haka kana nan tare da mu.
Kai! Kai, tashi! Tashi. Ka gani? In tara mai gajiya tukunna kamun ya je lahira jikinsa ya gaya ni.
Amma ba kakka bari ya kubce saboda in ya ware.
Ina zai kubce?
Ina son kasancewar rayuwarka tana da muhimmanci a gare mu. Yanzu na tabbatar da duk mutanen da muka kama akan wannan kes ɗin ba su da hannu ko kaɗan a cikin kisan da aka yi. Ko da yake ba za mu yi gaggawar sakin Faruk ba, amma a gaggauta sakin Jabir yanzun nan. Salisu Figo,
Amin yallaɓai.
ina so ka tattara hankalinka, ka nutsu, ka kuma bani amsa tambayoyin da nake so ne maka. Ka sani, amsa tambayoyin da za ka bani Za su tsirar da kai daga cikin harin da ake kawo maka na barazana da rayuwarka. Da fatan za ka bani haɗin kai da kuma bani amsar tambayoyin da nake so daga gare ka. Me ya faru daren da aka zo farautar ranka?
Wato yallaɓai, a daren da al'amarin ya faru, ni dai ina bacci a cikin ɗakina. Kawai sai na ji an tashe ni daga bacci. Na farka a gigice, ina farka sai na ga guda uku a kaina. Suka far min, muka kama kokowa da su. Suka fara duka na. Da ƙyar dai na ƙwaci kaina na fita da gudu. Suka bi ni su ma. Muka dinga gudu suna bi ni a cikin unguwa. A ƙarshe dai sai buɗe idona na yi na ganna a gadon asibiti.
Salisu Figo. A tunaninka, wa yake ƙoƙarin halaka ka? Ka sani, zaɓi biyu ne gare ka. Imma ka tattara hankalinka, ka bani amsar tambayar da na yi maka, ka tserar da rayuwarka, ka kuɓuta, ko kuma rayuwarka tana cikin garari idan ka so ƙin bayyana gaskiya. Ka sani, babu kowa a gurin nan, ba kuma wanda zai san maganar da muke yi daga ni sai kai.
Allah bai, sai kuma Allah ba?
Hakan ne ya ƙara gyara min maganar da nake so in ƙara gaya maka. Aikin Allah kake yi. Idan har ba mu haɗin kai ka faɗa abin da ka sani na sirrin da kake ɓoyewa, Allah zai biya ka. Amma fa zaɓi ya rage wa mai shiga rijiya.
Allah sarki Falmata. Ban taɓa ganin so irin wannan ba. Ban taɓa ganin so irin wanda Falmata take nuna wa Mubarak.
Ba cewa ne ka bani labarin soyayya ba. Tambayar ka ne, wa ya kashe Falmata?
Allah bai kenan. In banda abinka da za ka yi katse ni. To idan zaren labarin ya tsinke ba. Ai wannan labarin da na ɗauko zan baka shi ne haske ne dukkanin abin da kake nema. Kuma wannan labarin da zan baka fitila ce wanda za ka haska ka kuma ta cire ka a cikin duhun da kake ciki.
Ina jin ka.
Idan ka ji an ce, idan kana mu'amala da bare-bare, idan har ka ji an ce Falmata, to kana jin wannan sunan ka san daga dangin bare-bare take. Falmata 'yar ƙasar Maiduguri ce, 'yar gata ce a gurin mahaifanta. Sun nuna mata gata tun daga karatunta na firamare har zuwa babban makarantar inda ta gama, ta zo ta karanci shari'a a nan jihar Kano. Wannan kuma shine dalilin da yasa suka haɗu da Mubarak, wanda shine babban tashin hankalin Falmata. Mubarak ɗan wani attajiri ne a garin nan. Mahaifinsa ya shahara, kuma Mubarak dukkan abin da ya ga dama aikatawa a gidansu ba a kwafarsa. Lokacin da suka gama makaranta da Falmata, Allah ya jarabci Falmata da san Mubarak a cikin zuciyarta. Ta dinga kai kawo har sai da ta ga ta mallaki Mubarak a matsayin masoyinta.
Inda sa'a sai na caɓa.
Kar mu saba kuma mu saba.
Alkawar ne so.
Zuciya na so.
Inda rai da rabo maganar jiya za na maimaita.
Na yi alkawari da roƙonka ba za na canza ba.
Ɗanɗanon sukari cikin baka za a tantance. Shi kwaso haɗari in ya cin maka sai ka so suce. Na yi alkawari da adam baka za na kai zance. Ɗauki ki nazari ki aje mini kar ya lalace. Ke na dangasce na aje ki a rai ba kya bata ba.
Guguwa a gari ta kan fiye kwashe farkaki. So salon zance kake mini babu cin baki. Har na lamunci na sanar maka kai nake doki. Yanzu rai da jiki na sakar maka mallaki ɗauki. Ba ni canzawa in ka ce larki ba zan gudu ba.
In dai so an saba rana za ta yi riba, hannaye mun kama mun zam yan uwa.
In dai so an saba rana za ta yi riba, hannaye mun kama mun zam yan uwa. Na yi alkawari da roƙonka ba za na canza ba.
Mai nema zai samu in yayi juriya. Ranar guda kamuna hango ɗaya. Ƙaunata aure mu mun san matsaya. In an saurare mu, so ne ya sarke mu. Duk nisan hangen mu, mun yi sa'ar saƙon mu. Mi auren junan mu shi ne gaskiya. Na yarje kin yarje ban san na ke ba.
Nisan kiwo karkai dawo min kusa. Ƙauna ce ko kai ne ina hau bisa. In dai ka zaɓe ni to sun sha ƙasa. Yau mai zai dame ni, sa'a ta same ni, mai soya karɓe ni, sai ma ka aure ni. A gida ka aje ni ban matan kiya, zan aiki in kare ban ma fargaba.
Inda rai da rabo maganar jiya za na maimaita.
Na yi alkawari da roƙonka ba za na canza ba.
Sun ci gaba da mu'amala da Mubarak da Falmata. Mubarak ya zo ya kama gida, ya ajiye Falmata. Tun iyayenta suna bibiyan lamarin Falmata, har suka haƙura suka ƙyale Falmata. Mubarak ya mai da Falmata tamkar matarsa ta sunna. Duk lokacin da ya ga daman zuwa gidan Falmata, zai zo ya kwana.
Ya yi abin da yake so. Suna cikin wannan rayuwar, Falmata ta samu ciki tsawon wata 3. Allah sarki. Mubarak ya nemi a zubar da cikin nan na Falmata, Falmata ta ƙi amincewa. Sai dai lalle lalle Mubarak yadda su yi aure. Amma ina, Mubarak idansa ya rufe. Ya ƙi amincewa da buƙatar Falmata. Mubarak shi kuma yana tsoron tonon asirinsa a gurin mahaifinsa, saboda mahaifinsa babban mutum ne a garin. Wannan shine ya jawo wa Mubarak da Falmata babban matsala na tattare rayuwarsu.
Kin ga kar ki sake min magana auren nan. Kuma magana ciki da yake magana, wallahi ko za ki mutu sai an zubar da cikin nan.
Ko fa zan mutu fa kace fa.
Kwarai da gaske.
Lalle Mubarak ka cika namiji. To bari in faɗa maka. Wallahi magana zubar da ciki kama daina yin ta. Ba zan zubar da ciki ba. Ko da zan haifa abin da na haifa ka haɗa kashe mu, wallahi sai dai ka mu kashe mu, amma ba zan zubar da ciki ba wallahi.
Ba za ki zubar ba?
Kwarai kuwa.
Amma dai kin san zan iya ko?
Na san zaka iya, ashe sa na gaya maka.
To na ji. Yanzu idan ne da zan aure ki zaki yadda ki zubar da cikin?
Aha, akwai wani yaudara ne da zaka yi maka ce in zaka aure ni ka zubar da ciki? Ka daina magana zuban da ciki, magana zuban da ciki sai na haifa abin da Allah ya bani. Saboda haka in zaka aure ni haka ka aure ni, idan ba zaka aure ni ba wannan matsalar ka. Amma magana zubar ciki wallahi sai na haifa abin da Allah ya bani. Ba zan zubar da ciki ba wallahi.
Ok, ba za ki zubar ba ke.
Ba zan zubar da ciki ba wallahi. Na gaya maka.
Falmata. Yawwa. An gama ta gidan ma bacci take yi. Tashi.
Lafiya?
Maganar aikin nan ce muka zo yi ni da dokta.
Ai na sha in gaya maka. Wallahi na riga na gaya maka ba zan zubar da wannan abin da ke ciki na.
Falmata, me yasa kike irin wannan abubuwan ne? Gashi kin yi karatu amma sai ki riƙa yin abu irin na jahilai, me hakan?
Na sha in gaya maka ba zan taɓa zubar da cikin nan ba sai na haife shi. Kai har yanzu baka san kanka ba kuma baka san waninka ba. Kai batuli ne wallahi.
Kaga dokta, da Allah buga mata alluran nan ta bacci mu samu yi abin da ya kamata.
Ni za a yi wa allurar bacci?
A.
Ina ji ina gani?
Ke mana? A. A, Falmata! Kuma ta zo tana ta wani abin nan, me hakan? Falmata? Lafiyar ki kuwa?
Ka fita ko in fara ta kanka.
Falmata, me hakan? Kaga. Ya haƙuri.
In kun saisaita kanku ka same ni a ofis.
Me yasa ki haka ne? Yanzu mun zo mun ɗauko mutum sai ki mana haka? Ni ma saka mun zaki?
Amma ka san zan iya cika maka ko?
To bismillah gana yi.
Ka sani sare ko?
Amma wannan ai ba daidai ba ne.
To amma ai
Kar ka ce min komai, kuma kar ka min tambaya ko guda ɗaya. Saboda dukkan abin da zaka tambaye ni, amsoshin tambayanka suna cikin abin da zan gaya maka yanzu. A haka Mubarak yana ji yana gani ba yadda ya iya, har Falmata ta haifi jaririnta. Lokacin da Falmata ta haifi jaririnta, sai dukkan son da take wa Mubarak ya koma kan ɗanta da ta haifa. Duk inda Falmata za ta je, tana leƙe da ɗanta a jikinta. Lokacin da yaron da Falmata ta haifa ya kai shekara 4 a duniya, daga nan kuma sai wani sabon balli ya sake tasowa tsakanin Mubarak da Falmata.
Lafiya kika zo kika tsaya a kaina haka? Me yake faruwa?
Ai saboda ban da abin faɗan ne shi isa ka ga na tsaya. Me ya kawo kama gidana?
Me ya kawo ni gidanki? Gidanki fa kika ce?
Eh mana, gidana ni da ɗana.
To na ji mai gida, ina ɗan nawa yake?
Anya baka sha wani abu kuwa?
Na ji kuma me zaki faɗa ki faɗa. Dama na zo akan zan ɗauke shi ne mu tafi da shi yau ya ga gari.
Kana bani mamaki idan kai wani abu. Kana tunanin ban san halinka ba ne? Duk tsawon tarayya na da ni da kai, ai na san halinka kamar yunwa ciki na wallahi. Babu abin da zaka layince min da shi. Ka gane ko?
Yanzu me yake nufi to?
Fuskar ka ta nuna min keta da mugunta, wanda idan na baka ɗana ba zan sake ganin shi ba. Haka ne ko ba haka ba?
Wato Falmata, idan kika ci gaba da ƙure ni, wata rana zan aikata abin da baki taɓa tunanin zan aikata ba. Saboda ina tsoron abin da zai iya faruwa tsakanina da ke wata rana.
Karkari ka ce zaka kashe ni. Sai me? Akwai abin da ya wuce haka ne?
Kullum kina maganar kisa, ni bani da wani aiki sai dai kisa.
A to me ai a karkara abin da zaka faɗa kenan ka ce zaka kashe ni. Shikenan ai.
To amma ke a zaman mu da ke akwai wanda aka taɓa nuna miki na kashe?
Wato abin da ya sa hankalin Mubarak ya tashi lokacin, saboda mahaifinsa yana gab da sanin abin da yake faruwa. Daga nan ne Mubarak ya shigo da ni cikin al'amuransa tsundum. Na zama kamar ni ne Mubarak, kuma na zama kamar ni ne mahaifin ɗan da Falmata ta haifa. Dukkan abin da ya taso nasu, ni yake tuntuɓa.
Menene tsakaninku da shi haka har ya ɗauki wannan amanar ya baka?
Saboda tun lokacin da Mubarak ya kama gidan da Falmata take ciki, yake gani na a gindin tireda ta, kuma ban taɓa cewa komai ba. Ya kuma gane cewa na san komai, amma ba na shiga rayuwarsu. Sannan kuma a hakan ne ya gane cewa ni Salisu Figo zan iya rufa masa asiri.
Ci gaba da bani labari.
Daga baya ƙura ta lafa, Mubarak ya samu Falmata, ya lallaɓa ta, ya lallashe ta. Da yake ita kuma Falmata tana son abinta, ta yi haƙuri ta amince. Suka ci gaba da rayuwa kamar yadda suka saba a baya. Suna wannan zaman kwatsam sai Mubarak ya tashi zai yi aure. A ranar da Falmata ta samu labarin cewa Mubarak zai yi aure, wallahi yallaɓai na ɗauka za ta cinna wa gidan nan wuta. Gaba ɗayansu su mutu da ita da Mubarak da ɗan da suka haifa saboda bala'in Falmata.
Falmata, lafiya?
Wallahi, wallahi sai na kashe ka. Sai na kashe wacce zaka aura, sannan in zo in kashe kaina. Dukkan mu mutu tare. Ina raye za ka yi aure?
Falmata, baki fahimce ni ba ne. Ki tsaya in miki bayani.
Babu wani fahimta da ban maka ba. Har akwai wacce za ka iya aura ba ni ba? Sai dai in ji labarin za ka yi aure. Ba zai ma yiwu ba. Sai yau na tabbatar da baka san wace ce Falmata ba.
Ni kaina ba son yarinyar nake yi ba. Kawai mai gidanmu ne ya dage sai ya bani ita. Amma na miki alƙawari in Allah ya dan aka yi auren sai a dawo a ina mu daga baya.
Amma ka san na san gidanku. Na san mahaifinka. To wallahi har in baka yadda zaka aure ni ba, zan je gidanku kuma zan je da yaron da na haifa. Duk abin da ya faru a tsakanin ni da kai daga farko har ƙarshe, wallahi sai na gaya musu.
Dan Allah Falmata ki haƙuri. Falmata, ki haƙuri ki min rai. Wallahi ni in dai magana auren nan ne na fasa. Wallahi mahaifin yana da mutunci a cikin al'umma. Idan kika yi min haka asiri na zai tono. Wallahi in dai magana auren ne ni na haƙura ma na bar shi kawai.
Zaka aure ni?
Zan aure ki.
A wannan lokacin ya zo mata da sabuwar fuska, ta saki jiki da shi, suka shirya. Amma sai dai suna dab da rabuwa suka yi faɗan nasu da suka saba. Lokacin yana tare da ɗansu da suka haifa. Kuma wannan rana ita ce rana ta farko da ya fara fita da yaron. Ita kuma Falmata bata san ya fita da yaron ba. Ashe shi Mubarak ya shirya mata gadon zare ne. A kan idona ya fita da yaron da yamma.
Mafaka nemo naka kai sosai a hankali arziki sai ya yora sai abin faɗa mai gudu nai yana ginsai wani zuciya ta sace kaɗai ta kamfan sai wani kuma ya taka sahu na mai dausayi fita ashe daga tarko ba za ya gagara ba.
Hello? Ina jinki. Wai ke me yasa baki da yadda ne? Cinye shi zan yi ko kuma zuwa zan sai da shi? Me hakan? To shikenan bari in aje shi a kwanan mutuwa in yi so in kika zo sai ki ɗauke shi a nan.
Lokacin da Mubarak ya tafi da yaron, ya yi niyyar ya ɓatar da shi.
Sannan kuma a daren ranar ya tsara za a kashe Falmata ita ma. Daga baya sai ya sake tunani, sai ya bar mata yaron. A tunaninsa idan aka je aka kashe ta, a ɗaukan masa yaron shi ma a ɓatar da shi. A lokacin da ya sanar da ita cewa ya bar mata ɗanta a inda ya bar mata shi, hankalin Falmata ya tashi matuƙa. Ta fito daga gidan a gigice, hankalinta a tashe a kan idona. Haka ku aka yi, domin a daren aka kashe Falmata. Allah sarki Falmata, Allah ya ji kanki Falmata. Falmata mutum ne kirki ce.
Idan na fahimce ka, ni ma zan iya ƙarashe labarin. Wato a daidai lokacin Faruk ya dawo gidan domin ya ɗauki flashin shi. Lokacin da ya shiga ya tarar da ita a mace, sai ya rikice, ya fice daga gidan da sauri. A lokacin Mubarak ya baka damar ka ɗauki waya ka kirawo mu ka sanar da mu abin da yake faruwa. Daga baya da Mubarak ya tabbatar cewar asirinsa zai iya tonuwa, sai ya turo kai ma a kashe ka. Bai san shi ne kuskuren da ya tafka ba. Dan da ba idan ya yi haka ba, da baka samu damar yi mana bayanin gaskiyar abin da ya faru ba. A ina za mu samu Mubarak?
Tabbas, Falmata ta sha alwashin cewa in dai tana raye, Mubarak bai isa ya aure ba. A yanzu na fuskanci lalle burinta zai cika. Saboda in dai ba mantawa ne ba, gobe ne ranar da za a ɗaura Mubarak aure.
Kana nufin gobe Mubarak zai yi aure?
Wannan ne, wannan mai bakin kayan shi.
Waye?
Wannan mai bakin kayan shi.
Wane ne?
To amma ai ya kamata na yi bayani.
Gani me za ka yi? Ku shiga da shi.
Amma yalla
Ku shiga da shi. Mu je, mu je shi. Afara mu je.
Amma kai ya za ka yi min haka?
Aya move. Tashi.
Amma yalla bai ya
Tashi mana.
Kana ji? Ni da ka ji yalla kana ji?
Haka.
Ranka ya daɗe, yau fa ranar ɗaurin aurensa. Ya za ku kama shi?
Akwai wata doka da ta ce kada a kama ango a Najeriya?
Ranka ya daɗe. Yau ne fa ranar ɗaurin aurensa, yau ne ranar farin cikinsa ba.
Aboki nawa me yake faruwa?
To me ni na san abin da ke faruwa. Ya kamata in kana da masaniya ya kamata kai man bayani mana.